Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin aminci, mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah, wanda Allah bai ƙirƙiri irin annabi ba, ba zai irinsa ba, ba zai daidai da shi ba, shi kaɗai ne irinsa a gun Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah. Gaske.
Shi sa ‘yan uwa masoya manzan Allah, mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah, mu sake gode wa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sha faɗa, Allah bai mana ni'ima da albarka da daraja ba sai da ya ba mu mai ni'ima ɗan masu ni'ima.
Kawo Shehu. Nabi Muhammad.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, amintacce ɗan amintattu, wanda ya fi kowa asali a duniya.
Dan Allah.
Duk duniya ba mai asalin manzan Allah alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Kaga ai dan wannan mun gode wa Allah.
Gaskiya ne.
To na ji yan maganganu kaɗan, zan yi tsokaci a kansu.
To Shehu.
Ka san ni duk abin da ya shafi annabin aka taɓa wannan abun, to nakan yi magana a kansa.
Gaske.
A idan mun duba za mu ga cewa wannan kasa Albidaya wan Nihaya, tarihin ma'aiki ne muke na awa 500.
Gaske.
Kuma na sha faɗa ba dan an yi ba ake a'a. Wala in shakartum la azidannakum.
La azidannakum.
Allah ya ce in ne muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. To Allah mun gode da kyautar da ka bawa ta manzo Allah. Allah ya ce da annabi wa amma bi ni'imati rabbika fadis. To tsaya ka ji dan uwa.
To.
Allah subhanahu wata'ala, wasu mutane suna maganganu annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba haske ba ne.
To.
To na faɗa maimaita. Annabi Adam da ƙasa Allah ya shi. Na faɗa na ce ƙasa kala 11.
To Shehu.
Haka muka gani a rubuce. Duk abin da Allah ya ƙirƙira zai ce da kaza na halitta.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙirƙiro annabi Adam a gaban mala'iku da ƙasa kala 11, na ce da farar ƙasa, da baƙar ƙasa, da jar ƙasa, da ƙasa mai kanwa-kanwa, da mai gishiri-gishiri, da mai zartsi-zartsi, da mai bashi-bashi, da mai ɗaci-ɗaci, da mai ɗoyi-ɗoyi, da mai sukari-sukari, da mai kanwa-kanwa.
To Shehu.
11 kenan.
Gaskiya ne.
Allah ya kwaɓa ta a gaban mala'iku, ya suranta kan annabi Adam da wuyansa, ya fitar da kafaɗu da hannayensa, ya yi mai ƙirji ciki da baya, ya yi man mazaunai macinya, ya mai sangalalin ƙafa, ya ɗauko ruhi ijefa masa na kumfa ya kuna.
To. Haka ne.
Annabi Adam yana taɓo ya canja. Na faɗa ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi, sunkum. Allah ce inna masal Isa inda Allah ka masal Adam kalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Kun.
Allah ya kasantar da shi. Kaga an kirkiro shi da ƙasa kala kala har da mai ɗoyi.
Allahu akbar.
Ai hikima Allah ce wannan.
Gaskiya ne.
Shi yasa kowane mutum aka jefa maka kashi a cikinsa, ai shine wannan ɗoyin.
Allah ƙara lafiya.
Eh, Allah gwani ne. Daɗi daɗin kuma shine yan bakinka.
Allahu akbar.
Ɗaci ɗacin shine ruwan kunnenka na kunne.
To.
Ɗan lakatosan sa a baki kaji.
Allah ƙara lafiya.
Ɗaci ne kamar kwartowa.
Gaskiya ne.
Allah haka ya tsaro ai abubuwa daban-daban. Ruwan majinaka ɗan gishiri gishiri yake yi, ɗan lakato ka sha ka
Allah ƙara lafiya.
An gane ai. To haka Allah subhanahu wataala ya tsaro hatta gumin da zai fita a jikinka, akwai tsarin da Allah ya masa a jikinka, da jinin jikinka, da ruwa kuma na jikinka a gen wannan Allah yi.
To.
An gane? To duk Allah ya sa wannan dai in yanke. Mun yi bayanin Adam a baya. Allah ya jefa Adam bacci na sakan 3. Allah ya zara haƙarƙarin Adam na hagu ya halicci Hawwa'a. Duk duniya ba mai Musa wannan. Adam an yi da taɓo mai Ƙur'an ne faɗa.
Allah ya zara haƙarƙarinsa ijefa ice kun Hawa'a. Ƙashi guda ɗaya ya yi da wurwura imiƙe sai ga santaleliyan mace.
Eh. Ke.
Ƙashi guda ɗaya tak da ita da shi Allah ya ƙirƙire ta kuma na Adam. An gane?
Eh, shi.
Kaga an ƙirƙire shi ba uwa ba uba. Ita kuma ta fita daga jikin ƙashi guda ɗaya ba da uwa ba ba da uba ba, kuma ba za a ce mata ta ƙasa ba ce, tare da shi na ƙasa ne, don mutane su daɗa fahimtar ilimi.
Gaskiya ne shi.
An gane?
Na'am.
Da ƙashi za a ce mata. An gane? Annabi Isa da muke tarihinsa, Allah subhanahu wata'ala ya ce za mu ƙirƙire ka kai kuma iska ruhi. Aka bai Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azrail suka sauka a Baitul Maqdis. Ya riƙe jelata ibusa yana zuwa ciki Allah ce kun Isa, zama Isa. Ya zama annabi Isa. Allah ya haɗa jumlarsu da Adam. Yace inna masal Isa inda Allahi ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Alƙara lafiya.
Wa zai Musa wannan?
Babu.
Mu Allah sai ya ce da mani ya kirkire mu. Min ayyin shay'in khalaqa min nutfatin Khalaqahu faqaddara summa sabila yasara summa amatahu summa idza sha'an kalla lamma yaqdi ma amara.
Khalaqahu. Alƙara lafiya.
Allah ya ce kai baka ji. Allah ya ce kai mutum baka ji, amma wa'azi, amma wa'azi, amma baka ji ba. Shi kamar Allah ma kashe na ƙarshe ne. Yace kalla lamma yaqdi ma amara. Kai mutum baka aikata abin da muka umarce ka da shi. Ya za mu ce ga yanda muka yi da kai, kai kuma ka rinka ai Allah ai goriye ma min ayi shay'in kalaka, wai kai da me muka halicce ka ne? Sai Allah ce min nudifatin, daga wani digon mani kalakahu, Allah ce muka kirkir shi mutum, fa kaddara, muka kaddara yanda muke so i zama.
Gaskiya ne.
Fari, baki, ja, dogo, tsaka-tsaki, gajere, gurgu, makaho, kuturu, mai ido.
Alƙara lafiya.
Ba Allah ba ne wannan?
Allah ne.
Ka san zai halice ka haka?
Na.
To haka baka san ƙarshen ka ma zai zo ba.
Gaskiya ne.
Haka Allah ya tsara. Shine fa kaddara. Summa sabila.
Yassara.
Allah ya ce muka hore masa hanya inda ba a ganin za a fito, mu buɗa shi farjin mace, a buɗa shi ka kutso kai ka fito tana Allah ta tana muka tsaro ma.
Allahu akbar.
Ya za ka yi? To duk abin da Allah ya ce ka rinka haƙuri a kansa. An gane?
Na'am.
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi, ay bi izni rabbih, wa sirajan munira. Haka Qur'ani ce da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ma ce da Qur'ani yake, nace a da Allah tsaya, ba da Qur'ani ake ba, da Annabi Muhammad ake.
Gaskiya ne shi.
Inna arsalnaka, haƙiƙa mun aiko ka duniya, shahidan, ka zama mai shaida akan kowa, kuma bashiran, mai bishara da aljanna ga wanda suka ba Allah suka ba Annabi Muhammadu, wa nazira, ka zo mai gargaɗi ga wanda ya kauce hanyar Allah da hanyar manzo Allah, wada'iyan ila Allah, mai kira ne zuwa ga Allah, bi iznihi, bi izinin rabbihi, da izinin ubangijinsa, wasirajan, Allah ya ce kai fa fitila ne, muniran, mai haske, ai kai haske ne mai haske.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Annabi Muhammadu ba na mani ba ne, na faɗa na sake faɗa.
Gaskiya ne.
Wallahi al'azimu sadda ma sai da Amina ta haife shi, ta ce ni ban ga jinjiri ya sauko daga ƙarshen wani shahabun, wani tauraro. Ta ce na gani ya sauko daga ƙarƙashina, ya gabas, ya yamma, ya kudu, ya arewa, ya sama. Sai da Amina ta ce izo gabana, ya daura, ya haske ɗakin ɗau, sai idin kule i tura i koma Annabi Muhammadu Alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ta faɗa sai da Amina. To me can Allah ce yayi halittu wancan da iska, wannan da tabo, wannan da kashi, wannan kuma an ce an yi shi da mani, wannan an ce an yi shi da haske. Me abun tashin hankali?
Babu.
Ba abun tashin hankali ne, ban gama abun rigima ba a nan.
Ala ƙara lafiya.
Kuma to ai shi annabi da Allah iman wannan taken, ai ya san irin waɗannan mutanen.
Gaskiya ne.
Kuma na ji wani mutum, ko da yake ba malami ba ne, Wallahi azimu ba malami ba ne.
Ƙara lafiya.
Wallahi azim ba malami ba ne.
Na'am.
Wallahi azim ba, kaga so uku kenan. In malami da zan kafara, ai na ji maganar tasa. Ina jin sa nace jahili ne fitik.
Gaskiya ne.
Wai ke cewa wai ai an ce Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani abu da mai Allah ya halicce ka ya ce da haske, hasken sirrin zatin Allah. Sai ce to na yi wannan karatu tun ina yaro, amma yanzu na tuba, wai ya ajiye wannan karatun, wai ba haka ba ne. To ai dama kai ba malami ba ne.
Gaskiya ne.
Kai ba malam ba ne, ka ban malam ya magana. Malam ba shi ke magana ba.
Gaskiya ne Shehu.
Ma kai baka san karatu ba, ba usulubi, baka iya magana ba.
Gaskiya ne.
Ai mai malami wanne amsa malinta shi yake karatu a saurare shi. Mutum ne ka jahili, duk wanda bai gano darajar kimar Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi.
Billahi allazi la ilaha illa, ko tofi ke alifin bawai ta agona jahili ne.
Kawai.
Bare ma ba malamu na ji shi ba.
Wallahi Shehu.
Ba irin ma mutakabbiri ma a jahilin.
Gaskiya ne.
Kuma ba mutakabbiri, murakkabi.
Allahu akbar.
Haba malam, to me dan an ce Annabi haske ne? Qur'ani ne ya ce Allahu nuru samawati wal ardi masala nurihi Kamishkatin fiha misbah, al misbah fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durri yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna.
Kamishkatin.
Da wa ake nan gun? Da Annabi Muhammad ake.
Gaskiya ne.
Ka je gun malamai ka tambaya, na rantse da zatin Allah, yuqad min shajaratin Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi
Ka san karatu ba. Yanzu da inda Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, ni ne hasken sama, ni ne hasken ƙasa. Sai to ya zaka ɗauke shi? In an zo gun karatu an ce Annabi ba haske ba ne, kuma nan ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, Allah ya ce ni ne hasken sama, ni ne hasken ƙasa, ya za ka yi karatu? In na ce zo kai mun tafsiri Qur'anin, ɗauko shi, sai dai ka ɗauko bayanin wani malamin fa.
Gaskiya ne.
Tsoron Qur'anin shi ga yanda ice ma. Ba haka Allah ya ce ba?
Haka shi.
Kuma ya ce masalanurihi, misalin haskensa, me ce?
Kamishkatin.
Kamishkatin fiya misba. Kamar fitila ce take alkuki, irin tagan nan da ba ta bullewa, alkuki.
Alkuki. Alƙara lafiya.
To yanzu Allah zai zama haka? Kai wace ƙwaƙwalwa ce da kai? Shi za muka ce shi Qur'ani kamar masu asbabun nuzul, ka ɗauko asalin saukar aya kai karatu akan ta, ba ka da wannan karatun yaushe za ka magana kan Annabi? Malamai ma ya gigita kwakwalwarsu, waliyai ya gigita kwakwalwarsu, arifai ya gigita kwakwalwarsu, gausu gausu ya gigita kwakwalwarsu. Ka ji wannan nuka ba'u nujaba'u sayyahuna fil ardi amdu ya gigita kwakwalwarsu, ya gigita kwakwalwar annabawa, ya tashi hankalin kwakwalwar manzanni, ya gigita mala'iku. Wannan ya tsaye da ita kawai Allahu.
Gaskiya ne.
Bare kai jahili, kai jahili ne.
Gaskiya ne.
Ka bar malaman su magana akan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Wallahi.
Ka zo ka ridda. San kan kuɗi, kuɗin banza. Billahi allazi la ilaha illa hu, ba abin da zaka bani in kasa faɗar darajar takalmin Annabi, ƙarya kake yi.
Kawai. Gaskiya ne.
To me zaka ban? Me zan ci da shi? Me zan ci da shi?
Wallahi.
Kai kawai ana dan baka dan kuɗi, a baka yan mota, yan rigar sawa da za ta zo ta ƙare.
Wallahi.
Wallahi wannan nasabar ran da ka mutu ta ƙare.
Gaskiya ne.
To me za su yi da kai?
Wallahi.
Kuma kai ba wani saurara ka ake ba, kai ba malami ba ne, jahili.
Gaskiya ne.
Wannan Allah yake yi da shi, ni mamakin mutane ma nake wallahi. Ka rasa wanda za ka taɓa sai gidan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya ce yuqadu min shajaratin, ya so hasken manzo Allah ya so yuqadu ya kurnu, yuqadu ba kamar ka dawo ashana ka kyas.
Alƙara lafiya.
Haka Qur'ani ya ce shine yuqadu, ya so ikurnu min shajaratin, daga jiki sai ka ce bishiya. To nan da Annabi Ibrahim ake. Ya za ka ce? Kisa shi karatu in baka san shi ba, kawai ka je ka ɗaura tattafai na fassara haka ka rinka gani kana dubawa ka ce za ka zama, ƙarya kake.
Alƙara lafiya.
Wallahi ba za ka zama malami haka ba.
Gaskiya ne.
Musamman akan manzo Allah.
Gaskiya ne.
Ai shi manzo Allah duk wannan littafan na wasu da ake rubuta ba za su kawo annabi ba.
Gaskiya ne.
Ba sa ma kawo shi.
Gaskiya ne Shehu.
Ka gane, kawai bambaki in baka fassara za a kuma barna ce.
Alƙara lafiya.
To me fa'idar wannan barnas?
Babu.
Shi sa ƴan uwa wajibi musulmi fa ya tsare mutuncinsa.
Gaskiya ne.
Allah zai sifata kansa da bawansa ne?
Na.
Haske ba bawan Allah ba ne? In Allah ya ce ya ƙirƙire ka da hasken zatinsa, ai abin da ake nufi zatin Allah Shine wanda zai fitar da halitta halitta. Haka ne ko ba haka bane?
Haka ne shehu.
To yanzu rana da me aka yi ta? Wata ga yanda me aka yi shi?
Allah ƙara lafiya.
To sai in aka zo tambayar ka ta ɗauro a nema wani tambayi sai da mai kasa ma sai dai ce bawan Allah, a ba bawan Allah sa na ce da me aka yi shi, gaya mun.
Gaskiya ne.
Shi da karatu, amma dan ka ce Allah ne, na san Allah ne ya halicce shi. To dama wai Allah bai halitta ba?
Babu.
Amma komai Allah ya masila. Ba ya sila ba?
Komai da su.
Mu ba ya ce yaya bane na mani?
Na.
Kuma muna da uwa da uba, ba haka bane?
Gaskiya ne.
To sai ka zama kyakkyawa, ɗanka ya zo a mummuna, sai ka ce ba ɗanka bane.
Ina.
Sai ka zo a fari, ɗanka zuwa baki, sai ka ce ba ɗanka bane. Sai ka zargi matar ka ce wannan ɗan ya na gan shi haka, Allah ne kirkire shi haka.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Gaskiya.
To shi sa duk masu irin wannan maganganun wallahi tallahi jahilai ne.
Gaskiya.
Kuma wani karatu sai na maimaita shi, dama na ce buɗe ƙwaƙwalwarka ka ji Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ce da shi Allah subhanahu wata'ala wannan isan abin da yake fili, ya san abin da yake ɓoye, ya san abin da yake farko da tsakiya da ƙarshe, da abin da zai da abin da ba zai ba, duk Allah ya san su gaba ɗaya. Amma ka duba girma na Allah, na taɓa gaya muku, Allah subhanahu wata'ala da zai buga wani misali sai ce abamintum, shin wai ku ne ashaddu kalkan, kuka fi tsananin wahala wajen ƙirƙiro ku babu ku? Allah ne ke tambaye ka ba. Wai kun fi wahala ne lokacin da zan ƙirƙiro ku? Amis sama'u banaha, ko sama da na amintar da ita, rafa asamka ha, na ɗaga rufunta, fasawa, na daidaita shi, ba tudu ba kwari ba matokare ba lankwasa ba karkata.
Allah ƙara lafiya.
Haka ne ko ba haka bane?
Haka yake shehu.
Wa aka ƙashe lailaha, na taro duhunta, wa aka raja buhaha, na fidda washe gari safiya.
Allah ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
Wal arba ba'da zalika da haha.
Allah ƙara lafiya.
Yace wal arba da ƙasa, ba'da zalika ba mun tsaye da ƙasa sama, da ha sai muka shimfiɗa mu ƙasa, shine da haha. Allah ce muka shimfiɗa ta yanda muke so. Akaraja min ha ma'aha, muka fitar da ruwa daga cikinta. Da ka tona sai ka tar da ruwa, ba haka bane?
Ba gaske.
Wa mar'aha, da makiyayarta. Ka tafi gona, ka je lambu, ka je ka ci kayan abinci.
Gaskiya ne.
Allah ba ya san ka ba sai ma tsare-tsare. In bai ma gona ba, da me zaka ci abinci?
Babu.
Ko kana da abincin da zaka ci?
Babu.
To Allah ya san sirrinka, sai ya gaya ma duk iya tsarin rayuwarka. Shi yasa sai ya gaya ma wannan. To shi yasa kullum ake so mutum ya zama, kar a baka kuɗi, kar ka kalli wani, duk mai kuɗin da yake duniya, wallahi tallahi da sakan ɗaya bana kashi a raina.
Gaskiya ne shi.
Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, manzan Allah, manzan Allah, Rasulullahi, Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Ni su kadai nake, shi kadai nake kallo ni.
Gaskiya ne.
To ai in na kaka za ka rana faɗa annabi.
Na.
To ban je nema kwaɗayi ba.
Allah ƙara lafiya.
Baka je ka ce abu da kake so kaza shi zan yi ba dan ka ban kuɗi in yi kwaɗayi ba, wannan nake ba. Annabi, annabi.
Gaskiya ne.
An gane ai?
Na'am.
To wannan annabin wai da zaka ji mutane suna cewa wai, to tsaya ka ji, Allah subhanahu wataala bai ƙirƙiri mutane ba sai dan ajalin Annabi Muhammadu. In na ce ajalinsa, darajarsa nan nake nufi.
Sai ƙara lafiya.
Ai kanka in ce ajali ka ce ko mutuwa, ka san su, ka san akwai abin da in ya shigo Bahaushe sai ya canja wa bigire.
Ƙwarai kuwa.
Li ajalika, Allah yake cewa da annabi dan kai, dan kai, ba dan mutuwarka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To Allah bai ƙirƙiri mutane ba tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ya sai dan ƙadarin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Bai halicce su dan su amfanar da shi ko ya amfani da su ba shi Allah.
Aha.
In kuma yayi dan wannan, ka fito ka ga dan Allah ya amfani da bayansa ya halicce su, wallahi ba wannan.
Ke.
Allah bai ƙirƙiri annaba ba sai dan darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai ƙirƙiri manzannin ba sai dan darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai ƙirƙiri mala'iku ba sai dan darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai ƙirƙiri dabbobi ba na duniya sai dan darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
A dabbobin ma Allah ce da na gida da na daji, don da muka halatta ku ci ku sha, dan wa muka yi muku? Allah ce dan Annabi muka yi muku shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ba sa so a ce Allah ya abu dan Annabi. To yayi dan kansa ya karu, me zai ci da shi?
Kullum so muke ka gane tauhidi ma a gun Allah. Ba sa gane tauhidi.
Gaskiya ne.
Allah bai ƙirƙiri tsuntsaye na gida da na daji ba sai dan martaba Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai ƙirƙiri bishiyoyi da za mu ci ko mu girki da su ba ko mu kayan sawa, duk wannan kayan nan ba bishiyoyi ba ne.
Gaske.
Akwai wani abu da yake sauka daga sama?
Babu.
Wannan bishiyar da kake gani, hatta maganin da zaka sha da shi ake sarrafa ma. Duk cutar da kake da ita, da itacen za a sarrafa su a yi ma maganin.
Gaske.
Baka da ilimin ne shi yasa sai ka ga kamar ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Ɗan riga ka sa da bishiya ne. Duk kanta sai an ce ai da bishiya aka kirkiro ta.
Gaskiya ne.
Ba shi kenan ba? Kai baka san sarrafa ba, su sun sani. Ilimi ne. An gane?
Na'am.
Allah bai kirkiro mana da tsuntsaye na gida da na daji don mu yanka mu ci ba. Ko mu kiwon su sai dan kadarin Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Ba ya halicce su dan kansa ba ne, a'a, dan a san buwayarsa, kuma dan me yayi su, dan annabinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Allah bai duwatsu ba na gida da na daji sai dan kadarin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duwatsu ba a cikin su ake ciro karafuna ba? Har ma ake tambaya annabi wani abu ne ake haihuwarsa a ranar in babansa ƙarfi. Aka tambayi annabi wani abu ne aka haife babansa ya haife shi a rana kuma fi uban ƙarfi. Ka san Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce dutse ne ake ɓara shi a ɗauko ƙarfe, ƙarfen take a nan sai ya fasa kuma uba. Ya fasa dutsen ko ba zai fasa shi ba?
Ƙara lafiya.
Eh.
Zai wasa.
To kaji. To Allah bai halicci waɗannan abubuwa ba sai dan kadarin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Dama na gaya muku akwai abin da wani ya faɗa ne akan irin wannan shi annabi alaihi salatu wasalam.
Gaskiya.
To rashin sanin annabi ai ba ƙaramin jahilci ba ne. An gane?
Na'am.
Allah bai ƙirƙiri wato ainihin abubuwan da za mu yi mu'amala da su ba don mu ji daɗin rayuwarmu sai dan kadarin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai wa mata ta sara, Allah bai halitta don ya amfanar da shi ba, a'a, sai dan kadarin Annabi Muhammadu.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zan ba ku amsa a ƙarshen maganar.
Ƙara lafiya.
Allah bai ƙirƙiro aljanu ba kaf sai dan darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai ƙirƙiro sama ta ɗaya ba, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah a ciki ke a zaune? To bai yi su ba sai dan kadarin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai kirkiro mala'iku ya cika sama'un nan guda bakwai ba sai dan ya nuna darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Na'am.
Allah bai kirkiro Baitul Ma'mur da ake maganarsa ba sai dan darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai kirkiro Sidratul Muntaha ba dan a ce tana da tsawo ko girma ko faɗi sai dan darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai kirkiro mala'ikun da suke gunta ba da wannan ma aka ce ɗakin sa na Jibrilin sai dan darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai kirkiro lauhu da kalamu ba sai dan albarkar darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai kirkiro mana hijabai ba wanda ya sa mana mu a kanmu yanzu nan da mala'iku a nan duk Annabi Muhammadu ya fi su.
Gaske.
Sallallahu alaihi
Ai suna ji na.
Gaske.
Za a yi wa Allah ƙarya ne?
Na'am.
Za a dafa ƙarya ne? To su mala'ikun raqibu da atidu na duniya ba ƙiri sai dan darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
wasallam.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wataala bai kirkiro wato alkursiyu ba sai dan darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji karatun nan. Allah bai kirkiro fadoji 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 ba sai dan ya nuna wa mala'iku wane ne daraja ta Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
An gane? Allah bai kirkiro in yanke muku rana, wata, taurari ɗin nan, ruwa, tsawa, walƙiya, iska, duk ka tarkata su, wallahi Allah bai halicce su dan yi amfani da su ba, ya yi su ne dan daraja Annabi Muhammadu.
Alƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai kirkiro al'arshinsa ba kan kat an gama sai dan daraja. Me yasa annabi da zai taka ta? Da dan al'arshin aka yi annabin, da annabin ba zai iya taka ta ba.
Gaskiya ne.
Amma da yake ita al'arshin ma an yi ta dan annabi aka yi ta, da ije Allah ce taka, ita ta gadan al'arshin. Zai ce na takalmi, Allah ce da ahuma wasu a kafarka da kai da takalmi ai tsarkake kuke taka ta.
Gaskiya.
Ita al'arshin ta gan shi ta ga waye shi.
Nabi Muhammad.
Al'arshin fa ta tambayi Allah, ya rabbi, ma haza, waye wannan? Sai ce haza habibi.
Sallallahu.
Wannan masoyina ne.
Laulahu ma kalakatuki, ba dan shi ba na rantse da zati na ki alashi da ban halice ki ba.
Gaskiya ne.
Amalan ka san dalili?
Matsayi.
Na'am.
To duk waɗannan tarkacen halittun da na faɗa ranka ta kaf ɗinsu, kana ji na?
Eh, alƙala.
Allah da itashi dan ya nuna girman annabi Muhammadu
To.
Sallallahu alaihi
sai ce inna Allah nawa kenan wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu.
Biyu. Sallima.
To na rantse ma da Allah duk halittun nan da na faɗa ranka ta kaf, Allah ya ce duk mai imani da shi, shi Allah da la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Kalli girman Allah ba, ya ce ni da mala'ikuna wanda ba sa sabona
Ha.
muna salatin wannan annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ka ji na ce ma sai a ƙarshe zan baka amsa.
Gaskiya ne.
Wanne bawa ne a cikin bayin Allah Allah ya tattara mala'iku ce ku taimaka aiki?
Babu.
Wane ne Allah da kansa yake ma aiki a bayinsa gaba ɗaya? In ban da annabi Muhammadu akwai shi?
Babu.
Mutane ba ku san annabi ku yi ta surutu balan. Ka ji mutum ya zo ya ce ai kaza, to me ai kaza? Ai wannan abu kuma da Allah ta sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ina masu imani.
Mu.
To kaga annaba ba su da imani? Kenan suna da imani.
Suna da shi.
Manzanni ba?
Suna da shi.
Mala'iku ba?
Suna da shi.
Mu'minai ba?
Suna da shi.
Sama ta ɗaya, sama ta biyu,
Suna da shi.
Tana da shi.
sama ta uku, ta huɗu ba, sama ta biyar, sama ta shida,
Tana da shi. Tana da shi. Tana da shi.
Tana da shi.
sama ta bakwai.
Akwai.
Lahu da kalamu suna da imani, sun yi imani.
Tana da shi. Gaske.
Ba mu'minai ba ne?
Mu'mine ne.
An gane ni? Baitul Ma'mur mai imani ne.
Tsayin.
Suna magana fa wa'annan da nake gaya maka. Baitul Ma'mur yana magana. Shi sa ba aka ce Baitul Ma'mur. Ɗaki mai rai, rayayye.
Gaske.
An gane? To duk wa'annan fa sun yi imani ne. Rana, wata, taurari duk masu imani ne.
Allah ƙara lafiya.
Lahu da kalamu masu imani ne. Alkursiyun Allah tana magana, mai imani ce. Fadoji da suke magana masu imani ne. An gane? Duk wa'annan suna iman. Al'arshin Allah tana magana, mai imani ce. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal lazi, ya ku masu imani. To wa'annan da na faɗa kaf suka ce ya rabu ga mu, ce to sallu alaihi. Kuma ga aiki ya same ku. Yanda ni Allah bana bauta kowa, ni ake bautawa. Bana kowa aiki, ni ake wa aiki. To ni ma zan yi aiki ga bawa na habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku ku taya ni, annabawa ku taya ni, manzanni ku taya ni, mala'ikun ku zo.
Hauka tafi.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To wannan annabin na wasa ne?
La.
Shi yasa ka ji na ce ma ka buɗe kwakwalwarka ka ji annabi yau.
Gaskiya.
Saboda wanda suke ganin annabi la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji wannan?
Na.
To ka duba wannan aiki. Ba wani wanda Allah ya ce a tare a maruddugun aiki wallahi sai manzon Allah. Shi kaɗai a cikin halitta.
Sallallahu alaihi Shine.
Kuma na faɗa in maimaita.
Ka ƙara.
Sallah.
Na'am.
Ka san wasu ba sa son maganan nan.
Allah ƙara lafiya.
Wani ma sa ya ce da wato daga nan ka ce annabi ake sallah, na ce a'a. Annabi ba shi ake sallah ba. Shi ma Allah yake wa sallah. Amma na ce ma sallah ba za ta yiwu ba sai da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk tsarkin imaninka, duk tsarkin ibadarka, in ka cire manzan Allah a cikin sallah ka zama kafiri a gun Allahu.
Shari.
In kuma an isa a cire shi mana ai gashi.
Na.
Wane mutum?
Na ce a kiran sallah sai an sa annabi Muhammadu.
Sallallahu Ɗaya.
Ce ne mun ɗaya. A sallah ta azur sai an sa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
In ka zo iqama ka sa shi, in ka zo tahiyya ka sa shi, la'asar ka sa shi, a iqamar la'asar ka sa shi. An gane? Sannan ka saka shi a tahiyyar sallah. A magariba ka sa annabi Muhammadu.
Sallallahu
Shi ba wai sallah ɗaya ba, duk biyar ɗin. Inda za ka cire shi a sallah ɗaya kana sane, guda hudun Allah zai wargaza su, baya buƙata.
Gaske.
Saboda ka cire ma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
A insha'i a sa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An fahimci wannan?
Na'am.
Ka yi iƙama da shi, ka yi kiran sallah da shi, a tayya ka zauna ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ko kaki ko ka so sai kai wa annabi wannan.
Dole.
To me wannan matsayin?
Gaskiya ne.
Me wannan aka halicci aka kirkiro annabi Isa da ruhi?
Ha.
Shi Allah bai fi ranar ba, mai haske ne? Eh?
Annabi Muhammadu bai fi rana ba, bai fi wata ba, bai fi taurari ba, bai fi fitilu ba.
Yafi.
To me da wani musu a nan?
Babu.
Wata ca ni da na gano, me ka gano jahili?
Ala ƙara lafiya.
Ka je ka sa kaset ka ji, ko ka ɗau littafin wani bawan Allah, wani waliyin Allah, mai Mawahibul Ladunniya ma ya kawo wannan karatu. An je an nuna ma ƙaramin littafi kana ta kokowa a kansa. Wai wani littafin Fairul Ahmad ya ɗauka na Shehu Ibrahim Inyass. Wanda shi yake ta ai a cikin littafin to Shehu Ibrahim Inyass shi ma ɗaukowa ya a cikin Mawahibul Ladunniya.
Allah ta'ala
Ba shi ya ƙirƙiro ga annabi ba, ma mu gaya ma in baka san karatun ba.
Gaskiya ne.
Gashi nan cikin Anwarul Muhammadiyya, gashi nan a cikin Muhammadu Rasulullahi, gashi nan a cikin Nurul Absar fi Manaqib Ahli Baitul Mukhtar, gashi nan a cikin Al-Anwaru. Ka je in baka gani ba ka ce ni ne wa Allah ƙarya, ne wa annabi ƙarya.
Sallallahu alaihi
Shi Ibrahim ba shi ya ƙirƙiro ba, baka san komai ba, ana ziga ka, ka koma karatu.
Gaskiya ne. Lafiya.
Wallahi sai ka koma karatu ka bincike.
Gaskiya ne.
Shi Ibrahim shi zai iya ƙirƙiro annabi daraja ne?
La.
Ba annabin ya riƙe samu daraja ba?
Gaskiya ne.
Akwai mai daraja samar ta manzo Allah? Duk wanda ka gani ba fadan annabi ne, yaron annabi ne, dan aiken annabi Muhammadu ne. Wannan maganar
A ƙara fara musu yau.
Ai bai kamata musulmi ya tsaya rinka jagwalgwala magana ba ma irin wannan.
Wallahi.
Ka gane? Sannan ka ji wa'annan ko? Kuma dama na faɗa na maimaita. Na sa yanzu ma sai na ko faɗa.
Gaske.
Na ce duk Qur'ani tun daga Bakara zuwa Sadaƙan Lawal Azim Nasi, ba inda Allah ce ai sallah ta asuba irin wannan da muke raka'a biyu.
Har zuwa nan.
Gaskiya ne.
Inda akwai malaman duniya ina kalubalanta ku tunda kun kasa kare darajar annabi, a fito a gayan
Allah ya ƙara lafiya.
inda Allah ya ce ayi a Qur'anin.
Gaskiya ne.
Duk Qur'ani bayan da Allah ya ce ai sallah azhur irin wannan da muke a tsarinta, wallahi babu duk Qur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi.
Allah ƙara lafiya.
Inda akwai fito ka gayan.
Gaya musu.
A cikin Qur'ani mai tsarki ba inda Allah ya ce ai sallar magariba irin wannan wacce muke yi raka'a ɗaya tak, duk girman malami. Wallahi allazi ba alfahari nake, duk girman malami sai ka raka'a ɗaya ba.
Gwani ka
Wannan dai a ce ga wata sura da za ka gayan ko wata aya ko wani simiri ko wani jizi'i tun daga farko zuwa ƙarshe.
ƙara lafiya.
Ai dogaran mu ranka ta kaf Qur'ani.
Gaskiya ne.
To bai zo da ita ba kuma kana sallas. Insha'i irin wannan da muke yi, duk girman malami, duk ƙinka da Annabi Muhammadu, baka isa ka inda Allah ya ce kai insha'i raka'a huɗu irin wannan wacce ake yi ba.
Gaskiya ne.
Tana ina sallar? Na gaya muku tana gaba jikin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Shi yawa duniya sallah tun kan Qur'ani ya sauka ake kwafa a gunsa. Kuma idan Allah ya faɗi magana a cikin sallah ko kuma za a yi magana a Qur'ani a sallah, in Allah ya idan dungo haka kalmar sai ya shiru.
Alƙara lafiya.
Qur'ani sai ya tsaya.
Gaske.
Da an ce ya Rasula nan fa me ake, sai a ce ku tambayi Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi ya sani ba.
Gaskiya ne, shi ya sani.
To dan me ba za mu faɗa haka ba? In ƙarya ne ka fito ka ce ƙarya nake.
Gaskiya.
Ka kawo hujja kai ni a Qur'ani nace babu. Kai kuma ka ce akwai, sai ka ce gata. Na ce in kaga sallah Qur'ani jone jone ce.
Gaskiya.
Ai na sha faɗa.
Ka faɗa ka ƙara.
Na ce azumin watan Ramadan wanda muke gashi na ya taho 30 ba ɗaya ko 30 tun daga Bakara zuwa Nasi, bayan da Allah ce ku yi mun azumi 30 ko ba ɗaya, waye tsara, waye jera, wa isa dokoki? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dole haka zaka bi annabin.
Gaskiya ne.
Kowa na so.
Ko in ka ki, in ka isa ka ce tunda Qur'ani bai zo da azumi ba zan yi ba. Ko zai yiwu?
Na.
To wallahi ba wanda za mu sauƙaƙa a wannan tafiyar.
Gaskiya ne.
Ka ji maganar nan fa.
Gaskiya ne.
An gane?
Na.
Ba ma sallar juma'a? Ba ma yin ta?
Na.
To sallar juma'a da muke na faɗa na maimaita. Duk Qur'ani ranka ta kaf ba da Allah ce kai sallar juma'a raka'a biyu.
Gaskiya ne.
Inda akwai ina fatawarta a Qur'ani a fito a gayan inda Allah ya ce kai juma'a ai akwai suratul juma'a na faɗa. Amma ga an inda Allah ya ce ai mun raka'a biyu a juma'a babu.
Babu.
Gaskiya ne.
Huɗubar juma'a da muke, Qur'ani bai ka tsarin huɗubar juma'a ce nan go in kun zo ku yi huɗuba da ita, Qur'ani bai ka ba. Wa ya tsara huɗubar? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har ma ya ce al'umma ta kwa iya tsara taku da kanku. Ki ba mu dama.
Gaskiya.
An gane?
Mun gode.
Na fulfuli da muke ba a shafa'i da wuturi.
Ana yi.
Qur'ani ne ya sa shi, annabi ne ya sa shi.
Ha.
In ka jawo kakkai. Annabin da kake cewa bai saba shi yake sa ma dokar ibadas.
Ha.
Kuma wallahi sai ka yi.
Gaskiya ne.
Dole.
An gane? Raka al'atani fujiri annabi ce ta fi duniya da abin da ke cikinsa. Wa ya sa dokar ifaɗi falala? Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sa ce sallan nan raka'a biyu raka al'atani fujiri ta fi duniya da abin da ke cikin duniya girma a gun Allahu.
Muhammad.
Wa ya gaya ma? Manzo Allah ne ya gaya ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan annabin ka ce ba zai ma ba? In bar da ba ka da kai.
Allah ƙara maka Gaskiya ne shi.
Ai rashin kai ne. In kana da kai annabi baya magana ka musata.
Babu.
Ga ibada ma. Ba ma na bulbuli.
Muna yi.
To duk annabi ne ya tsara wa Allah.
Mun gode.
Yace an yi kiran azur ku yi biyu, a bayan azur ku yi biyu, ba Qur'an ne ya faɗa ba. Annabi Muhammad ne ya gaya ma.
Sallallahu alaihi.
In ka jawo shi ka daina nafila ma. Shi ya tsara ta da kansa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ha, mutane ga abu a fili.
Gaskiya ne. Ya Rasulullahi.
Ya ce la'asar kafin a yi la'asar a yi raka'a biyu ko kai huɗu. Bayan la'asar in ka ga dama kai biyu ko kai huɗu.
Allah ƙara lafiya.
Ba haka ba ne? Wa ya tsara ma? Manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah wannan annabi ba dole a bi shi ba?
Dole.
Ba dole a ce shi ke taimako, akwai mai taimakon Allah irin annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi.
Mutane ba san komai ba.
Manzon Allah.
Ka ce annabi zai taimako, ba kai ba ya taimaki Allah ma. Waye kai?
Allah ƙara lafiya.
Ba taimako ba ne wannan?
Taimako ne.
Gaskiya
Ya ce ku yi Allah kaza. Ba taimako ba ne?
Gaskiya ne.
Da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurukum. Ya ku masu imani ku zo ku taimaki Allah. A'a, kai ka taimaki Allah imaninka. Wal fajar.
Wal layalil ashr.
Allah ya ce na rantse da alfajir. Aka ce me fajir? Ice imanin annabi Muhammad.
Sallallahu.
Duk wani mai imani ba a bashi imani sai daga cikin gutsuran imanin manzon Allah.
Sallallahu.
Qali Iyad mai ashafa ma wannan gun haka ya fassara, ka je ka ɗau ashafa. Ka san in littafi ya faɗi daraja annabi riƙe ci miki.
Gaskiya ne.
Ka je ka ɗauke shi ka ga yadda ya fassara wal fajar.
Hauka tafi.
Kai da wal fajar wannan da ya hudo to ba da shi ake ba, da annabi Muhammad ake.
Allah.
Ƙara maka annabi.
Sallallahu alaihi
Tafajjar al iman.
Manzon Allah.
Fajjar al iman, jaral iman kullu kalaiki.
Allah.
Ta nan imanin dukkan to ike fita, kowa annabi ya raba mai imani.
Sallallahu alaihi
Baka sani ba ma kai imaninka a cikin annabi aka baka.
Sallallahu alaihi.
Kake ganin annabi bai kai ba, waye kai?
Gaskiya ne.
Ai ba na so in ji irin wannan surutan, ta mun da hankali suke.
Ƙara lafiya.
Eh.
Jagora na masoya.
Manzo Allah ce in an yi kiran sallar magariba ku yi raka'a biyu, ko in an yi ta ku yi biyu, ko kan a yi ta ku yi shida, ko bayan ta kai shida, duk yayi.
Saka da alkhairi.
Ka ji ba annabi ne ya gaya ma.
Sallallahu.
Kuma ya gaya ma falalayin sallar isha'i idan aka yi, in kan ka yi ta kai biyu ko kai huɗu, bayan ta kai biyu ko kai huɗu, ka ta cikin dare kai kiyamar lail. Wa yake yin ta? Manzo Allah ne.
Sallallahu.
Tsayuwar dare gaban Allah shi ya koyar da duniya. Wallahi ko mala'iku ba su iya tsayuwar dare ba.
La ilaha illallah.
Annaban Allah kaf ba na ka ba shi kiyamar laili sai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kake ta taka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa kullum mu abin da muke cewa daban Allah, ku tsaya fa, annabin nan fa annabi ne, manzon nan fa manzo ne, rasulullahi nan fa rasulullahi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi kadai Allah yake kallo, shi kadai Allah yake so, shi kadai Allah yake yi da shi, shi kadai Allah yake duba ya sauka kowa. In ka zo kana yi mutane abubuwan da kwakyariya ma, kuna kwakyariya, kuna yi mutane kwakyariya, ba ku san komai ba.
Hauka tafi.
To ka ji ba? An fahimci wannan ko?
Na'am shi.
To sai annabi ce to ita nafila in za ka yi kai ta yi.
Shi kenan.
I ba kama wanda annabawan ba al'ummansu ba a yarda su irin wannan sallolin ba.
Gaskiya ne.
Amma mu manzo Allah ya fito mana da gwalagwalan abubuwa, ya ce wannan duk Allah yana so ku yi man ni na sa ku. Ko gaban Allah ka je aka ce wa sa ka ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ce gaskiya ne.
Mun gode.
Mu muka sanar da shi ilmul awwalin wal akhirina. Ilimin farkon duniya da ƙarshen duniya ina jikin ƙirjin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Akwai wanda fi sanin Allah?
Na.
Ba akwai shi. Ba ka tsarin da Allah iyo manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi
Ka ji wannan kenan?
Na'am. Hauka tafi.
Sallar roƙon ruwa da ake yi ba a taɓa yin ta ba a duniya, ko Annabi Sulaiman ba sallah ba.
Gaskiya.
Addu'a yayi.
Na'am.
Amma annabi ce ga yanda ake sallas.
Allah ya saka da
Aka zo annabi yana tsaye, sahabbai suka ce ya Rasulullah, wallahi ƙasa ta bushe, sama ta ɗauke ruwanta, muna so a roƙi Allah ya mana ruwa.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Annabi i murmushi sai ce ku yi Allah ku zo mu ta roƙon ruwa.
Ya Rasulullah.
Ƙafarsa ba takalmi, kansa ba rawani.
Gaske.
Ka ji maganar nan ba, ba hula kansa, sai ga Jibrilu.
Manzon Allah.
Allah ce ga takalmin ka kasa. Ai kai ka fice nan. La ilaha illallah.
Manzon Allah.
Ka ji ba, yanzu za a roƙon ruwa ko sarki sai ya kwaɓa takalmansa wallahi.
Sallallahu alaihi.
Amma shi ya cire, Allah ce a sa takalman.
Manzon Allah.
Sa kayanka.
Ya ƙara maka annabi.
Jibril na bai je gidan annabi ya ɗauko takalmin na annabi, Allah ce sa takalmanka.
Ha.
Allah ce ga hularka ka sa da wurin kowa ya cire nasa amma kai sa naka.
Sallallahu alaihi.
Ka haɗa kanka da annabi.
Ina.
Ha.
Ka dinga yi annabi ka kawai ma ko kunya ma baka da ita ma baka da kunya ma kai.
Wallahi.
Gaskiya ne ce.
Baka san annabi ba. Haba malam, mutane kawai ma suna so su bujirar da mutane. Eh, ai wannan bujirar da mutane ne.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Allah wallahi. To ka ji ba annabi da ije la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka yi sallar i sallama sai i haka da mayafinsa i canja shi wannan ɓarin, i canja shi wannan ɓarin.
Rasulullah.
Sai dai Ali ya Rasulullah ya ce ina ce Allah a canja wannan farin a kama na ruwa yanzu. Ku tsaya ku gani wannan juyin da ne mayafi na canjin fari ne da alkhairi.
Allah.
A cire mana matsi a kawo mana sauƙi.
Nan Muhammad
Ruwan saman teruwa
Sallam.
sallallahu.
sai ga Jibril ya zo.
Ha.
Allah ce to ka juya kuma ka ce su sauri su tafi ga ruwan nan ya to.
Na'am.
Sai aka ji shu.
Allah ƙara.
Ka san daga nesa in ruwa to ba ka za ka ji ba in ka kasa kunne to haka Allah ya koro ruwan, amma kan ya zo aka ce da annabi i juya sahabbai su sauri su tafi gashi nan za a jike.
Gaskiya ne shi. La ilaha illallah.
Kankace mai ko sai ga ruwan kwan tas tas.
Nan Muhammad sallallahu
Allah ƙara lafiya.
Kwata kwata ba a yi awa ɗaya ba da sallar da addu'ar da juyowa.
Allah ya karɓa.
Ka ji ba Jibril na zuwa kawai sai buɗe fukafukensa haka akan manzo Allah.
Sallallahu
Allah.
Annabi ya ga duhu ya ga sai ga fufiken Jibril ce a Jibril ya ce eh Allah ne ce kan na bari ƙwayar ruwa ya taɓa ka.
La ilaha
Me wannan matsayin baka san komai a tafiyarsa ba.
manzon Allah. Sallallahu
To kana cewa kai wai na tuba ma.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji ba wai shi tuba ya ba wai da ya gani wai kuskure.
Allah.
Wai.
To mutane malam su rinka tsaya suna fahimtar karatu. In karatu izo kan annabi san tsire da shi haɗari ne dan su ne wajen.
La ilaha illallah.
Gaskiya.
Yanzu an ƙwace imaninka wallahi a sakan Allah zai mai da kai kafiri.
Ya sosai.
Wallahi.
Wallahi yanzu zama.
Shaidan shekara 30,000 ya a gaban Allah ina bauta masa a duniya tun ba Adam.
Ha.
Ran da Allah ce kaza ce kaza Allah ce mun kore ka mun tsine ma albarka ibada taka mun baje ta ai dama ba karuwa muka ba ajiye ma ita muka yi.
Gaskiya ne.
To me Allah zai da ibadar ka? Shi sa kullum nake cewa ka dinga ka daina tunanin wai kai kana sallah kana ba haka Allah yake ba.
Gaskiya ne.
Tsarinsa daban ne.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am shi.
Aka yi kisfewar wata a zamanin manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi sallallahu.
Wata ya ki fitowa sai iska ta dan tsaya kaɗan sai ga Abubakar Siddiq ibn Abu Quhafa ya Rasulullah a kalli sama ya ce mun gani tun ɗazu wata ne ya dan samu zazzaɓi.
Masoyin manzon Allah. La ilaha illallah.
Kana ji ba wata ne ya dan yi zazzaɓi.
Na'am shi. Allah ƙara maka annabi.
Yace Abubakar ai shi ma bawan Allah ne. Saboda haka duk bawan Allah Allah ina da damar da zai dora masa cuta.
Ƙwarai kuwa.
Amma ba a ɗora masa sai al'umma ta ɗan saba Allah.
Gaske.
To tsaya ka ji.
Na'am.
‘Yan uwa mu riƙe annabi Muhammad, mu riƙe ƙaunar manzon Allah, mu ji nauyin manzon Allah, mu girmama manzon Allah, mu
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi sallallahu
Sallallahu.
kiyaye ƙadarin sirrin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe wasu munafukai ne.
Na'am.
Allah iso ya fushi da duniya a wannan lokacin.
Allahu akbar.
Suka koma guɗe suna ƙulle-ƙulle. Cewa ai shi annabi an sa shi a waje kamar dai mutanen nan da nake faɗa.
Gaskiya ne.
An sa shi a waje kaza sai ya ce Allah ya ce a sa shi waje kaza wani gumma ba ayar Qur'ani shi yake faɗa. To ba Allah ne ce faɗa ba?
Gaskiya ne.
Dan ma shi annabi mai kawaici ne.
Sallallahu
Allahu akbar.
Wallahi mai kawaici ne baya faɗa kansa da kansa.
Manzon Allah.
Sai ta kama dole shi aikin ma yake ya faɗi aikin.
Sallallahu
Darajar sahabbai ne suke ɗauka su watsa. Su ce ai an yi kaza an yi kaza annabi ya zama kaza.
manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga Jibril ya zo. Za a fito ai addu'a ta sallar kisfewar wata. Kawai sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ai wasu ne suka so su janye wasu.
Ha.
Amma tunda maganar ta zo gunka Allah ya janye.
Na
Allah ya janye.
Wani
Maganar ta zo gun ɗan fadar Allahu.
Annabi Muhammad.
To kai manzon Allah ba dan shi baya.
Na'am.
Mutanen ma ba halakar da su aka yi ba.
Gaskiya ne.
Na gaya muku duk annaban ba al'umman su wallahi ɗaya ɗaya annabin da ya sha da mutanensa.
Gaskiya ne.
Amma mu kalla al'umma an me ba ai.
Duk wata barna da ta'addanci ana yi a zamanin nan, amma Allah yana kallon Annabi Muhammad.
Gaskiya. Sallallahu.
In ya kallaci masu ƙaunar Annabi sai ya ƙyale duniya ta ci gaba kawai, sai lokaci yayi.
Sallallahu Mun gode ma.
Amma da an aka rinka jeho mana bala'ai iri-iri, kai wannan zama ma kai shi.
Ina mun tuba.
Saboda Allah na kallon Annabi yana yi, kaji ba tunda an gaya ma kaji magana, Allah ya janye azabarsa.
Mun gode.
Kai, mun gode.
Aka yi rana ta yi rashin lafiya.
To.
Wannan abun da dan kore da ake cewa mai ma ake cewa bakan gizo ko haka Bahaushe ya sa masa suna kawai bakan gizo.
Kan gizo.
Allah ƙara lafiya.
Ka san Bahaushe akwai tsaro abu. Kawai ya lulluɓe rana ya rinka rufe ta, ya rinka rufe ta, ba ma irin wannan ma mai shati uku. Ya rinka shata sai ta sai zo sai da ya zo setin iya setin rana kawai sai ya tsaya haka. Hankali ya tashi sai ta rinka dan farfar haka. Kamar kai yanzu a sa ma zazzaɓi ka rinka haka a mayafi. Ita ma haka aka je ba mata zazzaɓin. A to Allah kai.
Allah ƙara maka annabi.
Allah kan da ya kama ka kawai. Ai da ya kama ka ne in dai kai bawansa ne magana ta ƙare.
Mun tuba.
Tana wan farfar farfar. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin masallaci aka zo aka samu ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kamata ya fito waje. Allah fa ya fushi. Kuma komai zai iya faruwa. Yace to ya aka yi? Aka ce rana ce. Sai Annabi leƙo haka ya kalle ta. Wallahi azim da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Kallon wannan abun ye sai abun ya rinka janyewa. Wannan abun Annabi zira ba ido kawai kallo kallo Allah gafarta malam.
Sallallahu alaihi
Ba addu'ar aka yi ba, ba sallah aka yi ba tukun.
Manzon Allah.
Annabi da ya kalli wannan da kuke cewa bakan gizan sai ya rinka guduwa da kansa.
Na'am.
Sai ga ranar ta fito fau haka. Zafinta ya ƙaru. Ka san in ta cuta ba in ta ware in ta daki nan gun sai ya rinka hayaki. Ai mu yanzu ba a yi ai.
Gaskiya ne.
Annabi tun daga ne wannan addu'a fa aka sassoto shikenan. Annabi da ya fito ya kallaci ranar ita kanta bayan wancan ya kauce, Annabi yana alwala yana kallon ta haka. Yana alwala yana kan ya gama alwala an bata lafiya. Sai ga Jibril ya zo.
Sallallahu alaihi Na'am.
Allah ce ai tun da ka fito aka gaya maka, ka san shi Annabi wani iri ne a gun Allah.
Na'am. Sallallahu
Ba wanda sanya ike ne shi yasa.
Sallallahu
Shi yasa duk fa ike gigita kowa.
Na'am.
A ce ka kura mala'iku, kalli mala'iku ba, ka kura annaba da manzanni.
Manzon Allah.
Duk wani malamin da ya zama malami a duniya ɗan ɗigo aka ba shi daga ilimin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Wallahi.
Amma wallahi kowa jahili ne. Duk wannan da suke magana to ilimi ne.
Na.
Wannan ya zo ya baka ilimi malam kuma da shi zaka yaka.
Ƙara lafiya.
Ko kuma da shi zaka yi. Za ka rinka cewa za ka gano wani karatu, kai ka gano wani karatu. Ka tara jahilai duk kusa da shi ba jahilai ne.
Gaskiya ne.
Shi jahili su jahilai.
Gaskiya ne.
Su ɗau kuɗi kuma su bashi akan jahilci. Sai sun je Allah ya tattara sai ce da mauludin da duk ƙarya kuke yi.
Gaskiya ne.
Duk wanda bai gano kadarin Annabi Muhammadu ba na rantse da Allah ko mai wa Allah Allah ba zai karɓa ba.
Gaskiya ne.
Ba na ga muku ba? Ai shi Allah ba ya maƙarya. Kuma abin a rubuce yake gashi a fili muna kallo. An gane ai. Allah ya ce a gaida kai ya karanta gaisuwa a gare ka. Wannan ranar Allah ya so yi mata wani abu. Amma tun da har kai alwala ka kallace ta, Allah ya sauka da kan fushin kuma ya janye fushin.
Ah.
Me kake so a yi?
Zan Allah.
Ce Allah ai mana afuwa, kar a yi mata abin da aka so a yi mata ɗin. Allah kar a kalle ta, mu za a kalla. Allah ce mun kalle ka.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Kar a yi mata har izuwa tashin alkiyama, sai alkiyama ta zo lokacin da za ta daina bullowa ta gabas sai ta fito ta yamma ta faɗa a gabas. Ta yamma za ta fito, ta ina rana take fitowa?
Gabas. Gabas.
To ta daina ta gabas ɗin, ta yamma za ta rinka fitowa tana faɗuwa gabas.
To.
Allah ce za mu tara su wajo a shamsi wal kamar.
Wal qamar.
Allah ce ranar da za mu tara wata da rana ga su mu tsaye da su haka muke kunu.
To.
Su ma ai musu hisabi. Da'i an au kafirani. Allah ce kai ku kafirai ne ko masu imani? Tsarki ya tabbata mu masu imani ne. Me ya ba ku imani? Suka ce kai da me kuma? Suka ce Annabi Muhammadu Malam duk bawan Allah sai wa manzon Allah wannan salatin da na gaya maka.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ya Rasulullahi.
In ga amsa sunansa mai imani.
Gaskiya ne.
Ba ɗaya ba biyu ba.
Gaskiya ne.
Akwai wani hadisi da na gani na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Annabi ke cewa an gane albakilu marowaci, an gane man zikirtu inda hu falam yusalli alayya.
Na'am. Manzon Allah.
Kaji ban da Annabi ce ƙarshen marowaci a duniya ba an hana ka kuɗi ba, ba an hana ka riga ba, ba an hana ka wani abu ba.
Na'am. Sai. Gaskiya
Annabi ce wannan aka ambace ni Ya ji ikase mun salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma an ce albakilu aduwullahi walau kana aliman.
La ilaha illallah.
Marowaci miƙiyin Allah ne ko malami ne.
Gaskiya ne.
Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce wannan aka ambace ka ya kasa buɗe baki ima salati.
La ilaha
Allah zai sa shi a wuta hawiya. Ka ce a sa shi a ƙasan hawiyan ba a samanta ba.
La ilaha illallah.
Annabi ce Jibrilu, shi Allah ne ce a gaya maka faɗa.
Hai. Ba.
Ka ji fa? Shi jinkiri ma ya annabi Allah ce a faɗi. Duk wanda aka faɗe ka iji ka yi kurmusu i shiru saboda rashin baka daraja da girma. Ni Allah in ne ma salati, mala'iku su ne ma salati, masu imani na ce su salati. Ya ji an faɗe ka ya shiru za a sa shi a hawiya. Allah ya ce ka ce ƙarƙashin ƙasan hawiyan.
Tuba.
A daɗa ƙasa da shi.
La ilaha illallah.
Annabi ce Jibril mun faɗa. Jibril ta ba Allah ya da ce ne sai ya faɗa da bakinsa.
La ilaha illallah.
Shi muke so i buɗe bakin yayi.
Manzon Allah sallallahu
Da Allah ka ji maganar nan. Sai da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya ce to wanda duk aka sa shi ɗin Jibrilu tunda Allah ne umarta ta yi.
alaihi wasallam.
Al'umma ne ina tausaya musu. Wani zai ga gashi an faɗin ɗin sai ya shiru. Allah ya ce ba ruwansa da shi.
La ilaha illallah.
Ƙona shi zai wallahi. To da Allah ka ji wannan maganar. Shi sa ka ji na cewa shi annabi ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji.
Gaskiya ne.
To sallah sai ka ƙi ta ka zo ka yi a karɓa. Wannan an ce an faɗa ka yi shiru an ce kaza yaya?
Gaskiya ne.
Ai wancan ba ce in bai sallan nan ba sai an ƙona, ai akwai afoyi.
Gaskiya ne.
Ai mu mun san ayoyin da suka kawo ƙona mutum a sallah.
Gaskiya ne.
Amma kan ka cuta akan sallar sai fa an yi haka.
Gaskiya ne.
Sai ka ƙi yin ta gaba ɗaya. An jawo ka ka fusgi an jawo da Allah ce ku ƙyale shi.
Gaskiya ne.
Sai a kama ka da laifin dan mai bakai ba.
Gaskiya ne.
In ko ka taɓa yin sallar ka daina. Ka gane? Yau kai gobe kai jibi kai za a ƙona ka amma za ka fita daga wutas.
Gaskiya ne.
In ko ka ƙi annabi yau gobe ka so jibi ka ƙi shi Allah ya ce in mun sa ka auta ba za mu fidda kai ba.
Na Muhammadu.
Daidai suke da sallah?
Ina.
To yana da kyau bawan Allah ya tsaya. In ma bai da nutsuwa ya samu nutsuwa. Garin biyu ne na taɓa gaya muku ba ɗan iska a alƙiyama.
Gaskiya ne.
Wuta aljanna.
Nan.
An gane?
Na'am.
To wannan wa ya sa ai ba Allah ba ne?
Allah ne.
To ka ji maganan nan. To duk sallar da ka ji an faɗe ta, hatta sallar yaƙi da Allah ya ɗan yi bayanin ta kaɗan, annabi ne ya tsatsara kuma sauran duk yadda za a yi ta. An gane? Duk abin da za a motsa wa Allah manzan Allah ne yake motsa wannan abin.
Sallallahu
To shi san Allah, isan abin da Allah yake so.
Manzan Allah.
Shi sa Allah sai ce a wani hadisi na kudisi sai ce abin da ban faɗa ba kai ka faɗa. Abin da ban faɗa ba Allah ya ce da annabi a hadisul kudisi kai ga kanan faɗa musu.
Manzan Allah.
Ka san mu, ka san abin da muke so.
Kai magana.
Mun san ka, mun yanka, mun san abin da kake so. Allah da annabi ne suke wannan magana a hadisul kudisi. To kai waye kai? Kullum an faɗa ne kaje kana cewa wai kaza kaza annabi kaza, ko kunya ma baka ji, kai baka jin nauyin annabi, baka jin kunya annabi, baka jin daraja annabi. Ya tsallake komai, ya fice komai, ya haure komai a wajen Allah. Shi kadai Allah yake kallo yake ƙyale mu. In ba dan darajarsa ba wannan karatun ake yi.
Na.
To zan dora duk da lokaci yayi.
Allah ƙara lafiya.
An gane? Saboda wajibi ne na gaya muku duk akwai abubuwan da za gani cubarkatai da ake yi. Mu yanzu abin da muke wasu abubuwan Allah ne ya ce ayi, annabi ne ya ce ayi, ba gashi duk ana yi ba.
Gaskiya ne.
An wa mutane shiru.
Ka ji gaskiya.
Ko kuma ka ga wani abun ya shigo ta wajen annabi. Wannan abun da mutane suke yi, shi annabi ba a kamanta shi da wannan abun.
Gaskiya ne.
Ai ba za a ce ba rashin daraja ba, a'a, shi annabi daban yake ne.
Sallallahu alaihi
Ai yana cewa ayyukum mithli, ko iri na ne?
Na'am.
Ina.
Zai kwanta ya bacci itashi.
Sallallahu.
Alwalarsa tana nan.
Kai.
In kai kwanta kai bacci ta warware.
Allah ƙara lafiya.
Annabawan baya na gani a rubuce.
Na'am.
Annabi Ibrahim alwala ka kalli girma irin na Annabi Ibrahim. Ga daraja ga martaba, amma da ya alwala Annabi Ibrahim zai sallah aka ɗan yi jinkiri kaɗan, matarsa ta kawo tsimi zai sha, sai ɗan kashin gida ya bacci, yana farka sai ce ke ka buta. Kai alwala ce an ɗan yi bacci.
La ilaha.
Annabi Muhammadu ya yi bacci a jikin masallaci ya ta an ka buta sai ga Jibril Allah ce me za ka yi?
Sallallahu
Kai fa tsarkake kake.
Manzan Allah.
Kai mai tsarki ne, Allah ce baya buƙatar alwalarka. Kai sallah haka alwalarka ba ta karya ba.
Allah ƙara
Kai kuma waye kai kuma?
Babu.
Ba malam.
Sallallahu.
Duk ga karatun muna kallo kuna binne karatu. Ba dole a rinka fito da irin wa'annan abubuwa saboda Allah da an kawai da wancan fitinar sai su kawo wannan fitinar.
Gaba jagora nan. Gaskiya ne. Gaskiya.
Bai kamata musulmi ma a rinka tsintar kansa wallahi yana ja da wani abu na annabi ba.
Gaskiya ne.
Ni gan nake musulmi murna zai na yanzu iji daɗi.
Gaskiya ne.
Annabinsa Allah ba shi gwalagwalai, ba shi ba kai ma al'umma an baka.
Gaskiya ne.
Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu.
Amin.
Sai gobe zan ɗora akan wannan karatun, ai ban gama shi ba.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi sai na ɗora.
Lafiya.
Sannan da ai na ce za mu koma ƙwaryar Maka mu ɗauko tarihin kafa la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Amma na ce wannan da na ji wata maganar sai in ga to bai kamata a ƙyale ta ba.
Jagora. La ilaha illallah.
Tana shiga zukatan matasa, to mu kwance ta, mu fitar da ita, mu dasa musu manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gardama ma.
To shi ne mafita kawai. Mi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙadarin annabi Muhammad.
Sallallahu
In ka bar mu da shi ba rintsin, ba rikici, ba taɓarɓarewa.
Ka faɗa.
To ga ka ga manzon Allah, ina kai ina wani rikici.
Sallallahu Na.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
Ƙara lafiya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.